بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشى، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Mai saurare, za mu ɗora a kan inda muka tsaya a satin da ya gabata a cikin shirinmu na tarihin Annabi zaɓaɓɓe, shirin da muke kawo muku shi a cikin littafin Khulasatun Nurul Yaqin. Aqabatu saniya, Aqaba ta biyu. Fi sanatul saniya ta ashara, a shekara ta 12, minan nubuwati, na daga annabta, wa fada ala rasul sallallahu alaihi wasallam 73 rajulan. Wata runduna ta sauka ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ta mutum 37, wa mar'atani, da mata biyu, min arabul Madinati, na daga larabawan Madina. Fayubayi'ur rasul sallallahu alaihi wasallam inda laqabatu saniya, sai suka yi mubaya'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a Aqaba ta biyu, ala an yi abdullah, a bisa cewa za su bauta wa Allah, wala yushriku bihi shay'an, ba za su haɗa shi da komai a wajen bauta ba, wa an yamna'ur rasula idza hajara ilaihim, sannan za su kare Annabi sallallahu alaihi wasallam mutuƙar hijira zuwa gare su. Summa akraju 12 naqiban, sannan aka fitar da shugabanni mutum 12 daga cikinsu. Faƙala lahum rasulu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: antum wukala ala qaumikum, ku ne wakilai a bisa mutanenku, bima fihim, da abin da yake cikinsu. Kufala'a, wakilai, ka kafalatil hawariyina li Isa bin Maryam, wakilai na ne ku kamar wakilan Annabi Isa, kamar hawariyawa ga Annabi Isa alaihi salam. Wa ana kafilun ala qaumi, ni kuma wakili ne a bisa mutane na. Farja'u ila Madinati, sai suka koma zuwa Madina. Fantashirul islam fiha, sai suka ci gaba da yada musulunci a cikinsa, min marratil ula, daga marra ta farko. Hijratul muslimina ila Madinati, hijirar musulmi zuwa birnin Madina. Lamma alimat Quraishu, yayin da Quraishawa ta san bi intisharul islam fil Madinati, da yaduwar musulunci a garin Madina, shaddadatil adha ala ashabi rasul sallallahu alaihi wasallam, ta tsananta mutuƙar cutarwa ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa amarahum bil hijrati ila Madinati, sai umarce su da hijira zuwa Madina, wal haqa bi ikwanihim al ansari, domin su haɗu da ‘yan uwansu na mutanen Madina. Karaju min Makkata kifiyatan, suna fitowa daga Maka a ɓoye, kaufan min an tamna'uhum Quraishu, saboda jin tsoron kar Quraishawa su hana su min alhijrati, daga hijira. Wa aradu Abubakar an ya hajira, sai Abubakarin radiyallahu anhu yayi nufin yayi hijira. Fa manahur rasul sallallahu alaihi wasallam, sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya hana shi. Fa baqiya ma'ahu bi Makkata, sai ya rage da shi a cikin wa'anda aka bari a birnin Makka, da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Ali da sauran sahabbai. Ittifaqil Quraishi ala qatl rasul sallallahu alaihi wasallam, Qurayshawa sun haɗu akan aje a kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lamma ra'at Quraishu anna rasul sallallahu alaihi wasallam sara lahu ashabuhu, yayin da Qurayshawa suka ga cewa ya bai gushe ba da shi da sahabbansa, wa ansarun yudafi'una anhu, su kuma mutanen Madina suna taya su wajen ije masu mutanen Makka, wa shiruna da'awatahu, da kuma yaduwar kiransa, sammamu ala qatlihi, sai suka himmatu a bisa kashe shi. Wattafaqu ala an ya'kuzu min kulli qabilatin shabban, sai suka haɗu akan cewa kowace ƙabila ta zaɓi wani saurayi guda ɗaya, wa yajtami'u amama darihi, su je su haɗu a ƙofar gidansa.
Fa iza kharaja darabuhu daraban rajulun wahid, idan ya fito su kashe shi kisan mutum ɗaya. Li tafarriqa damuhu fil qaba'ili, domin a rarraba jinin nasa a sauran ƙabilu na Larabawa. Fala yaqdiru aqaribuhu ala muharibatil arab kulluhum. To kun ga haka ba zai ba da dama makusantan shi su yaƙi da dukkanin Larabawa ba. Walakin Allah alaman nabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai Allah ya sanar da annabinsa sallallahu alaihi wasallam bi mattafaqat alaihi Quraishu, a bisa abin da Quraishawa ta hada a kansa. Wa amarahu bil hijrati ila al Madinati, sai umarce shi da ya hijira zuwa Madina. Hijratul Mustafa sallallahu alaihi wasallam ila al Madinati, hijirar shugaba sallallahu alaihi wasallam zuwa birnin Madina. Tawajjaha Rasul sallallahu alaihi wasallam ila Abi Bakar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi zuwa wajen Sayyidina Abu Bakar. Wa alamahu bi amrillahi lahu, sai ya umarce shi da umarnin Allah gare shi. Fasalahu Abubakar suhubata, sai Sayyidina Abubakar ya nemi ya suhubce shi yayin tafiyar. Faƙala sai ya ce na'am, ya amince. Sun mahaya rahilataini, sai suka nemi hayar tagoyi guda biyu da safar hima domin tafiyarsu. Wa ɗaya huma li dalilin, sai suka nemi kuma wanne isan hanya, masanin hanya ƙwararre. Wa amarahu an yaji'a bihima salasa layalin, suka umarce su kan ya tafi da su zuwa dare uku. Sun tafi ila gari Saurin, zuwa wani kogo da ake ce mai gari Saurin. Fafi lailatul lati azama fiha, a cikin daren da suka tafi ala kuruji min baitihi, da ya fito daga gidansa, altafa shubbana Quraishin haula darihi, ya ga matasan Quraishawa a ƙofar gidansa. Wa Rasulu sallallahu alaihi wasallam bi dakilihi, shi kuma Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin gidan. Falamma ja'a waqatun, yayin da lokaci waqatu kurujin, yayin da lokacin fitar ya zo, amma Rasul sallallahu alaihi wasallam bi ibn ammihi Aliya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci dan amminsa Aliyu binaumin ala firashi, da bacci a bisa shimfiɗarsa, liyalla yushakku ahadun fi wujudihi, domin in suna hango shi ko sa zaci ne su dakata su riƙa yin wani tunanin daban. Wa amurhu an yuradda amanatin nasi, sai umarce shi kan ya mayar da amanonin mutane zuwa gare su, zuwa ahalinta. Sun makaraja ala a'da'ihi, sannan sai ya fito zuwa wajen abokan gaban nasa. Fa alqallahu nauma alaihim, sai Allah madaukakin sarki ya jefa bacci a gare su. Falam yarahu ahadun, ɗayansu bai gan shi ba. Sun mataqabala ma a Abi Bakarin, sannan ya je gurin Sayyidina Abi Bakarin wasara ya tafi hatta wasala gari Saurin, har sai da suka sadu zuwa gari Saurin, shine kogon Sauru. Wakta ba fihi, suka zauna a cikinsa. Ɗalabar Ƙuraishu Rasul sallallahu alaihi wasallam, Ƙuraishawa ta nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan da suka ankara bayanan. Lamma sahab Quraishu tilkan lailata, yayin da Quraishawa suka wayi gari wannan dare, walam yajid fi baiti Rasul sallallahu alaihi wasallam illa ibn ammihi, bisa ga kowa a cikin gidan nasa ba sai dan amminsa Aliyan. Ishtadda hunuquhum hanaquhum, bakin cikin su ya tsananta. Farsalu shubanuhum, sai suka aika matasansu bisuyufi da takubba wal da mashina, tabahasur an Rasul sallallahu alaihi wasallam, domin su nemo Annabi sallallahu alaihi wasallam fi kulli jihatin, daga kowane yanki na birnin na Maka. Wa qad ja'alu liman ya'ti bihi aw yadulluhum alaihi mi'atu naqatan, sai suka sanya ga duk mutumin da ya zo da shi ko kuma ya nuni a bisa inda yake Taguwa 100, ja'izatun, a matsayin lada. Wa qad wasalu fil bahasi anhu, sun sadu da shi a wajen bincike, ila garin, har wajen ƙofar kogin, bi haisu law nazara ahaduhum fihi la ra'a Rasul sallallahu alaihi wasallam, wanda da ɗayansu ya kalli cikin kogon da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa sahabuhu, da sahabbinsa. Wa ra'ahum Abubakarin, sai da Abubakarin ya gansu, fa baka, sai ya kai kuka. Fa qala lahu Rasul sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa: la tahzan, kada kai ƙunci, inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu. Fa amallahu absarul mushrikina, sai Allah ya makantar da idanun mushrikai. Wa raja'u ka'ibina, suka koma suna tababbu. Alhamdulillah, wannan satin ma anan zamu dakata cikin shirinmu na tarihin Annabi zaɓaɓɓe. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.